To jama'a, barka da warhaka da wanda lokaci, ga fassarar takaitattun labarai daga nan FVM Hausa International. Sunana Umar Abdullahi. Ma'aikatar harkokin cikin gida na Bahrain ta buƙaci al'ummar ƙasar da su gaggauta komawar wurare masu tsaro ta da kwantar da hankalinsu bayan da aka kunna ƙararrawar gaggawa a sassa daban-daban na ƙasar a daidai lokacin da ake fargaban harare a Iran wanda ke kaiwa wuraren da ke alaka da Amurka yankin Gulf. Kafofin yada labaran cikin gida na Iran sun rawaito cewa an ji wasu fashe-fashe a Bahrain. Lamarin na zuwa ne yayin da rikici tsakanin Iran da Amurka ke ci gaba da kamari, inda Iran ta sha bayyana cewa tana kai harare kan wuraren sojojin Amurka da wadda ke amfani da su a ƙasashen yankin, ciki har da Kuwait da Bahrain. Tun da farko rundunar juyin juyin halin Iran ta ce ta kai harin kan wasu wuraren sojojin Amurka a Kuwait. A gefe guda kuma rundunar sojin Amurka ta CENTCOM ta kammala zagaye na tara na hare-haren da take kaiwa wasu wurare a Iran. Rundunar sojin Amurka ta ce sojojinta uku su rasa rayukansu cikin kwanaki 2 sakamakon hare-haren Iran a rikicin da ke ƙara tsananta tsakanin ƙasar da Iran. Rundunar juyin juyin halin Iran ta sanar a ranar Litinin cewa ta kai wasu hare-hare kan wasu wuraren sojojin Amurka a Kuwait da ma jirage marasa matuƙa. A wata sanarwa da rundunar ta fitar, ta ce harin ya lalata na'urar Amurka na gano makamai a sararin samaniya baki ɗaya. IRGC ta kuma ce ta kai hari kan wani rumbun adana kayan aiki na sassan jiragen sama da kuma wurin ajiyar jiragen yaƙi na MQ-9 na Amurka. Rundunar ta bayyana cewa harin martani ne ga hararen da Amurka ke ci gaba da kaiwa Iran. To ana shan takaitattun labaran duniyan daga nan FVM Hausa International, kuma za ku yi sauraron labaran FVM Hausa a gidan rediyon Kausen da ke yankin Arlit na jamhuriyar Nijar. To yanzu kuma sai Najeriya. Rundunar sojin Najeriya ta ce dakarunta ƙarƙashin Operation Haɗin Kai sun damƙe wani mutum ɗan ƙasar Sudan da ake zargi da kasancewa mayakin ta'addanci. A wata sanarwa da rundunar ta fitar, ta ce an kama mayakin ƙasar waje ne a wani samame da dakarun suka kai a yankin Lasa da ke ƙaramar hukumar Askira Uba, jihar Borno, a ranar 19 ga watan Yuli. Sanarwar ta ce wanda ake zargin yana da alaka da wasu ƙungiyoyi masu tada ƙayar baya, lamarin da ke nuna yiwuwar samun goyon baya daga wasu 'yan ƙasashen waje, musamman ma ga ayyukan ta'addanci a yankin arewa maso gabas. Haka kuma rundunar ta ce sojojinta sun kama wata Mary Florence mai kimanin shekaru 36, wadda ta ce 'yar ƙasar Ghana ce kuma tana shiga Najeriya ba bisa ka'ida ba. Haka kuma rundunar ta bayyana cewa mutanen biyu suna tsare a hannun sojoji domin ci gaba da tantancewa da ma gudanar da bincike. Kwamishinan yaɗa labarai a jihar Borno, Farfesa Usman Tari, ya ce ɗalibai uku su rasa rayukansu a musayar wuta da aka yi a ranar Lahadi tsakanin sojojin Najeriya game da mayaƙan ISWAP a bayan wani hari da suka kai a karamar hukumar Monguno da ke yankin arewa maso gabashin Najeriya. Kwamishinan ya bayyana cewa mayaƙan sun kai harin ne da nufin yin garkuwa da ɗalibai ke zaune a makarantar sakandare na 'yan mata ta FGC da ke Mangono. Tun da farko rundunar Operation Haɗin Kai ta bayyana cewa maharan sun kai farmaki makarantar da misalin ƙarfe 1:30 na safiyar ranar 19 ga watan Yuli. Tuni jami'an tsaro da ke wurin tare da goyon bayan runduna ta haɗin gwiwa da ma na dakarun gaggawa suka yi nasarar hana su cimma wannan muradi. Rundunar ta ce an ceto ɗalibai akalla 46. To ƙarshen takaitattun labaran duniyan daga nan FVM Hausa International. Sunana Umar Abdullahi ke cewa ci gaba da bibiyan FVM Hausa kafar Facebook, YouTube da ma TikTok, har ma da gidan rediyon Kausen da ke yankin Arlit na jamhuriyar Nijar.